Assalamu alaikum la famille, minahikai da wanda ba minahikai ba, muna gaida kowa da kowa, da wanda bai son Cani da mai son Cani, duk muna gaida ku. Surtout wanda ba su son Cani, uban da ya uwarsu uban sa kan tsama mu uwa ta yi. Pour le moment duk uban da bai son Cani mu bai son mu. Kuma duk wanda a cikin Niger ba dole ba ne ka so abun.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a 'yan Nijar, ina muku dubun gaisuwa da fatan alheri, alherin Allah ya kai mana. Gaisuwa ta zuwa ga shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da sauran mambobin 15 hashi na 16, an gaishe su. Allah ƙara muku ƙarfi, Allah karya maƙiyanku kamar irin su Rarara, su Tinubu, su wani Nuhu Ribadu, Allah karya su, ba abin da za su iya yi, ba abin da za su iya, daga su har masu gidajensu, ba abin da za su iya. Barantana wani karen farauta na 'yan siyasa, wai shi Rarara, wai har waƙa ce zai yi. Shi a nufin shi wannan waƙar tashi za ta yi tasiri ne? To wa zai tsaya ya biya jahili? Jahili ne, munafiki kuma, algungumi. Duk da shi ake haɗuwa ana cutar 'yan arewacin Najeriya. Duk da shi ake cutar 'yan Najeriya. Kullum iya tare da 'yan siyasa, wanda ya ga shi zai ci sai ya raɓa wajen shi. Kare kawai. Bai san ba abun ya zo ya yi abun a zo a gani ba. Kuɗi ne kawai suke ruɗa shi. Kuɗi ne, idan ya ga kuɗi shi akan kuɗi komai ma zai iya yi. Idan waƙa ce ka waƙe 'yan shugabanninku na Najeriya mana, su ne 'yan shugabanni wanda ba sa adalci. Ka waƙi na Nijeriya mana. Ina ruwanka da shugaban ƙasar Nijar? Ina ruwanka? Ka je ka iya da Nijeriya ku, ka je ka iya da arewacin Najeriya. Idan har da gaske kake, idan har da gaske kai mai gaskiya ne, wai gaskiya ce za ka faɗi, wai za ka tona asiri. Ka tona asirin 'yan arewa mana, 'yan ƙasar ku, ga inda can ta'addanci yake, munafukai kuna tare da su, duk ka haɗe kai da su, ba ka son gaskiya, ka je ka faɗa musu mana. Sai abin da hurumin da bai shahe ka ba, ko kawai da an baka 'yan kuɗi shikenan kai akan kuɗi komi ma za ka iya yi, ka ɓata rayuwarka, ka ɓata sunanka. Ka gaya musu. Mu 'yan Nijar yanzu mun ƙare da kai, mun watse da kai. Kar ka yarda ma ka kuskura ka ce za ka zo Nijar ko kuma za ka yi wata alaƙa da 'yan Nijar. Ta ƙare kawai har abada, ba mu ba kai Rarara. Kuma haska da kake yi ana yi da kai, to taka ta zo ƙarshe, tunda har ka ce za ka ja da shugaban ƙasarmu mai girma Abdulrahman Tchiani, to wallahi ƙarshen ka kai ma ya zo, da kai da wanda suke ɗarme ma gindi duk ba za ku iya komi ba. Ƙarshen ku ya zo gaba ɗayan ku. Babu wanda zai iya ja da mu, ba wanda zai iya ja da shugaban ƙasarmu Abdulrahman Tchiani. Sai Allah. Abdulrahman Tchiani ikon Allah. Allah ne ya ɗora shi kuma ba wanda ya isa ya sabke shi ko ya ja mai jarfa ta yi aiki, a'a. Kawai ikon Allah ne, Allah ya ɗora shi, haka za ku haƙura. Duk wanda ya ce zai ga bayan shi sai dai kawai ya gaji ya bari. Ƙarshe ma shi zai kai kanshi. Eh, ba wai kana faɗin wai Nuhu Ribadu ya ga bayan shi, Nuhu Ribadu wane ne? To na rubɗa uwa ku kai da shi Nuhu Ribadu. Ubanku ya rubɗa uwa shi. Waye Nuhu Ribadu? Duk na rubɗa uwa ku da uban da yake tara kuma, har turawan da suke tara ku mun ci uwarsu yanzu. Ba abin da za su iya mana, da roƙon Allah ma mun kai ko uban waye a duniyan nan. Ba wai Nuhu Ribadu ba ko wani Tinubu ko wani Macron. Duk mun wuce da saninsu. Wannan waƙar taka ka je ka bari jahilai wanda jahilai irin ka wanda ba san ba abin da duniya take ciki su ne za su saurare ka har su tsaya suna ganin kayi wata gwaninta. Amma wanda ya san abin da yake ya san ta duniya ba zai saurare ka ba. Batta da ma'ana ma waƙar, batta ma'ana ko daɗi batta da, da yake waƙar ba ta gaskiya ba ce, ko daɗi batta da, wallahi batta da daɗi. Duk wanda ya ce ta yi daɗi ko munafiki ne dama. Dama munafiki ne. In a Nijar yake dama bai cancanci a kira shi ɗan ƙasar Nijar ba. Don kuma ɗan Najeriya ne bai da kishin arewa ne, har zai ji daɗin waƙar da aka ma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Wannan magana da Rarara nake, ɗan Rararan mai baki kamar na kwikwiyo. Kai na hawa wata waƙa ce za ka yi ka ɓata wani?
Kai in ɓaci ne za a yi, kai ne za a ɓata. Idan har waƙa za mu fito mu maka, wallahi taka ta ƙare. Babu ma mai tsaya ya saurare ka. Waye Rarara? Karen farauta kawai. To hai har 'yan arewan ma sun gane ka, 'yan arewan ma sun gane ka da 'yan Nijar duka mun gane ka. Tare kake da su Tinubu. Su Tinubu ne suke tura ka kana faɗin abin da kake faɗi ai. Tinubu ne yake tura ka da shi da wannan Nuhu Ribadu. Duk sai mun rubda uwa ku, ƙarshen ku duka ya zo, ƙarshen ku ya zo duka. Eh, shi ma Tinubun shekara nawa ce ta rage mai? Zaɓen gaba na tabbata 'yan Najeriya ba za su zaɓe shi ba, 'yan arewa. Kai har 'yan kudu ma, waye zai zaɓe shi? Ɗan ta'adda kawai, babban ɗan ta'adda, 'yan ta'adda, tarin 'yan ta'adda kawai. Waye zai zaɓe ku? An yi walƙiya duka mun gane mu. Duka mun gane duk wani munafuki da wani ɗan ta'adda mun gane shi yanzu an yi walƙiya. Lokaci ne Allah ya kawo mana. Duk wani munafuki, wani algungumi, wani shaiɗani mun riga mun karance shi, mun san shi, mun san ko wane ne. Lokaci ne ƙarshen ku ne ya zo gaba ɗaya. In dan wannan waƙar ce kake ganin za ta kawo cakwakiya a Nijar, to ka sake lissahi ma. Ka yi lissahi ba daidai ba, sabida ba ka iya raba 'yan arewacin Najeriya da Nijar, kuma wanda ya rigai tashi ta ƙare, kai ba yanda za ka yi da shi. In Allah ya ce ya kawo ƙarshen abu, to kai baka isa ka mai da shi ba ya dawo ya koma yadda yake ba. Ƙarshen mulkin Bazoum ne ya zo, ba yanda za a yi. Ya zo ne ƙarshen mulkin shi ya zo kawai har abada shi da mulkin Nijar da ya ƙare. Sai dai in can Najeriya za ku je ku ba shi mulki. Eh, barantana kai ma a Najeriya ba kowa ba ne illa mawaƙi kawai. Jahili ne ba ƙaton jahili ba ka san komi ba in ba wannan waƙar ba. Ba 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 da baki kamar na kwikwiyo. Kai ta babatun wannan shine ka sani. Kawai a baka 'yan canji ko? To mun wuce da saninka daga kai har masu turakan duka mun wuce da saninsu. Duka haka muke ganin ku. Ƙanana ne ku, ku ƙananan 'yan duniya ne, ƙananan 'yan ta'adda ne. Duk naku wasa ne. Wai har kai ne za ka ce ma wani wai motar ƙaya. To akwai motar ƙayar da ta kai ka, kai ka hi ƙarfin motar ƙaya ma. Kai mashi ne, kai motar mashi ne, kai bam ne ma duka, ka zama bam a cikin al'umma. Irin ku bam ne, irin ku jinin ku ya wajabta ma a sha jinin ku. Saboda irin ku ba irin alkhairi ba ne, irin su Hamana ne ku, irin su Hamana ne, irin su Abu Jahil. Eh, ire-iren ku ne wannan. Kafirai ne kuna cikin musulmai amma kuma kun kafirta. Kun bar sunan musulmai dai kuke yi, amma aikin ku ba irin na musulmai ba ne ba. Aikin kafirai ne kuke. Amma shi kenan, bari ba shegiya ba ce. Mutum in ya ƙi jin bari zai ga uwar bari. Eh, ƙarshen ka dai ya zo ne, za ka gani. Da mabiyan da kake samu yanzu sai ka ga farin jinin ka ya ragu a duniyan nan. Saboda ka ja da wanda Allah ya so. Eh, ka ja da wanda Allah yake yi da shi. Kai ka ja, ka ce ba haka ba. Allah ya yi abin shi ka ce ba haka ba, kai bai ma ba. Shi ko duk abin da Allah ya yi, to kai baka isa ka canza shi ba. Sai dai ka taɓe kawai. Idan ka ce sai ka canza shi, sai dai ka mutu kawai. Har ka mutu ko ba ka gani yanda kake so ba. Saboda yanda Allah ya so haka nan shi yake yi. Idan ka ce ba haka ba kake so, in Allah ya yi abu ka ce kai bai maka ba, to Allah sai ya kashe ka kuma ya yi abin shi yanda ya ga dama. To haka nan ne rayuwa. Kawai idan Allah ya abu, ka haƙura kawai, ko alheri ne ko sharri ne, kawai ka haƙura ka baiwa Allah zaɓi kawai. In alheri ne Allah tabbatar da shi, idan sharri ne kuma Allah ka kare mu, Allah ka kawo mana canji. Kawai shi ne za ka yi addu'a. Balantana ma wannan ba magana ƙasarku ba ce, ka je can ƙasarku ga inda ake abubuwa kala-kala, munafurci, ta'addanci, cin hanci da rashawa, ana kashe kullum, ana kashe al'umma musulmi, ana shan jinin mutane, ana kidnapping, ana amsa kuɗi. Duk wannan bai isa ba sai ka tsallako wata ƙasa ka sa musu baki. Ka je ka iya da ƙasar ku mana, ka waƙe Wannan shugabannin naku da sauran sojoji munafukai da wanda ake haɗa kai da su ana cutar 'yan arewa. Ka je ka musu waƙa mana. Da a nan ne in da ka musu waƙa farin jinin ka zai ƙaru, zaka yi suna, zaka yi farin jini a soka. Amma ba a nan ba. Wannan a banza kai, wannan waƙar taka a banza ka yi ta, ba inda za ta je, ba wanda zai saurare ta, ba wanda zai tsaya ma ya san meye ma'anarta, saboda batta ma ma'ana, batta ma'ana. Ba ka yi ta ba inda ya kamata ka yi ta, batta ma'ana. To dan ma ka sani mu 'yan Nijar ba irin waɗannan kidahuman ba ne ba. Wani mawaƙi ya ɓata mana tunani wai, a ka yi kaɗan. Wa zai biya wai hirar jahili, wa zai biya tunanin jahili, wa zai bi ka, wa zai wai yarda ma da wai abin da kake faɗi? Wanda jahilci ne ma abun ba ma'ana ba hujja. Kawai jahilci tantagarya kawai kai ta zubo a kai abu a kai. Ka ɗauka mutanen Nijar irin ka ne jahilai wanda ba su san abin da suke ba, ba su yi karatu ba, ba su san ta duniya ba, ba su san siyasar duniya ba. To mu mun riga mun san siyasar duniya. Duk ta inda ka ɓullo, ƙyar muke ganin ka, ka kama jikinka, ka je ka yi abin da ya kamata ka yi ma a ƙasar ku yahi. Ka tsaya kana kewaye-kewayen wani Cani yayi wane ne, Cani motar ƙaya, kai ne motar ƙaya, kai akwai motar ƙaya da ta hika? Banza algungumi, banza jahili kawai. Wai hada wani ka ba da kwana 20, to kai asuwa, kai waye, uban waye kai yo, da har zaka ba Cani wai lokacin ya sauka? Ka yi kaɗan, waye kai? Banza ma wa ke ta kai? Har zaka ce wai ka ba da kwana 20 in ba za ka yi waƙa. To mun ji ka yi waƙa, ina ta tahi? Wannan waƙa ita ce za ta karya ma farin jininka, ta ɓata ma suna, ka yi ƙasa kuma ba inda za ka je. Wallahi ƙarshen ka ya zo ne. Tun da dai ka taɓa shugaban ƙasa bawan Allah nan Abdurrahman Cani, to ƙarshen ka ya zo Rarara, ba inda za ka je. Ƙarshen ka ya zo, da kai da masu turaka da wanda suka ɗarme maka gindi, duka ƙarshen ku ya zo. In Allah ya so ya yarda, ƙarshen ku gaba ɗaya ƙarshen ku ya zo. Babu wanda zai kai labari a cikin ku. Shikenan, ba komai Rarara, za ka ga abin da zai biyo ba. Sai mun sa ka cikin addu'anmu. Mu duka 'yan Nijar miliyan 26, kowa sai ya ma addu'a, Allah tsine maka, Allah wargaza ka, Allah sa, Allah ɗora maka masifar duniyar nan, Allah ɗora maka baƙan masifa a cikin rayuwarka. Eh, mu duka 'yan Nijar cikin alƙunuta mu sai mun sa har da kai, ka sa kanka. Da dai abin bai shahe ka ba, amma yanzu ka sa kanka, sai mun sa ka cikin addu'a kai ma. Sai Allah ya kawo mana ƙarshen ka. Kai ma Allah sai ya ɗaiɗaita ka, Allah sai ya ɗebance maka, sai Allah ya tsine maka, sai ka ga, sai ka zo kana bara, duk da yanzu ma barar ce kake yi, duk da yanzu ma barar ce kake, sai ka zo kana bara a bakin titi, ko kuma duk da ma maroƙin ne dama, baka iya komi ba sai roƙo, baka da ilimin komi sai roƙo. Da roƙo da zambo shine aikinka. Haushi, wow, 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 shine kawai. Ka zama kare kawai kai, shikenan da wannan zaka samu kuɗi a duniya.